Bisa ga ƙaddarawar Ubangiji, kamar yadda muka sanar, yau ce ranar da za mu yi hutu, sai kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu bayan sallah. Kuma duk da na ga kun tara tambayoyi da yawa, to amma wata hikima ta Allah sai ta ƙaddara ba za mu samu amsa tambaya ko ɗaya ba, sakamakon baƙi da Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da su a wannan majalisi a yau. Akwai Malam Gwani Alƙasim, Gwani Yahuza, Gwani Ɗan Zarga, da kuma Malam Abdullahi Gwani Yahuza, Gwani Ɗan Zarga. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara wa Malam Gwani lafiya. Sun ziyarce mu a wannan majalisi ziyara ta zumunci. Naga ya dace a ce malamai in sun zo waje ba gaisa ake da su a ƙasa ba, akan gaisa da su ne a sama. Ina nufin akan teburin karatu. Da haka zan ba wa Malam Abdullahi minti 1, 2 ya gaisa da ku, kamar yadda shi ma Malam Gwani Alƙasim insha Allah za mu ba shi wannan damar. Daga jin sunansu ba sai an gaya maka daga ina suke ba, kuma in ka ji Gwani to ka san ina aka dosa. Bahaushe ya ce ba a amala sai a raƙuma, to ba a gwani sai a cikin karatun Ƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa Ƙur'ani ya cece mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Malamanmu waɗanda suka karantar da mu karatun Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya musu rahama. Waɗanda suke da rai, Allah ya ƙare su da tsawon rai kuma ya ƙare su da lafiya. Allah ya haɗa mu da su baki ɗaya a inuwar al'arshi cikin ma'abuta Alƙur'ani. Da haka yanzu zan fara mika abin magana zuwa ga Malam Gwani Abdullahi Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga. Malam Abdullahi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبد الله ورسوله نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya kaddara haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka. Malam ya ce malamai, to lalle mu ɗalibai ne. Kuma wannan majalisin majalisinmu ne, duk da ban taɓa zuwansa ba sai yau. Domin majalisan malam to majalisanmu ne, majalisin Dukawa, majalisin Triumph, duka majalisai ne wanda da mu aka kafa su, da mu aka ci moriyarsu. Wannan ɗin ne dai Allah subhanahu wata'ala bai kaddara zuwa na ba sai yau. To kamar yadda na faɗa, mu ɗalibai ne, mu almajirai ne, saboda haka idan malami yana nan to ɗalibai ba sa magana. La yufta wa Malikun fil Madina. Idan Imamu Malik yana Madina, to ba wanda zai ba da fatawa. Kuma in ana babbakar giwa ba a jin ƙaurin ɓera. Saboda haka ba abin da zan ce face illa ne mana fatan alkhairi, kuma lallai abin farin ciki ne. A da yadda magabata suke gaya mana, lokacin da sunna ta zo ƙasar nan a tsangwama ce. Ana yi wa Ahlus sunna abubuwa daban-daban, ana kyara, ana tsangwama, ba su da ƙwarin gwiwar mallakar masallatai daban-daban a gari. Shi sa sai dai a samu cewa ga wani masallaci a wata unguwa kaza, da 'yan unguwar da 'yan makotanta da kewaye gaba ɗaya nan za su zo. Shi sa an ka samu Ahlus sunna a Koki misali, sai ka samu ya san ɗan Fage Ahlus sunna, ya san ɗan bakin kasuwa, ya san ɗan bakin, ya san duk inda ya kamata. Saboda me? Saboda sai an yi tattaki an zo, ba irin na 'yan Shi'a ba, tattaki na zuwa masallaci. Sai an yi tattaki, sai an zo nan, sannan za a yi sallah irin wadda aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yi, wadda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To amma yanzu Ubangiji madaukakin sarki ya sanya wa abin karbuwa. Alhamdulillah, dama haka gaskiya take, za a sha wuya, kuma magabata sun sha wahala, sun jure, gashi har an zo inda aka zo. An zo yanzu ba wanda ya isa ya dake ka ko ya mare ka, kai harara ma ba wanda ya isa. Ko ina gashi nan masallatai sun yi wadata, kuma ana karatuttuka. Ban sani ba ko ƴan nan unguwar sun sani, majalisin malam na bayan Dala. Ban sani ba ko har yanzu ana yi, ba wai karatun ba, karatu ba za a daina ba. A'a, da idan aka zo ana tafsiri, ko wani masallacin masu kiɗa a kusa da wajen, za su fika su Tana samun taimakon shedan, tana da ƙara duk ta matsawa jama'a. To abin da zan ce a nan shine, shi karatun da yake kun ga niyya aka yi ake yin sa, dama gashi har yanzu ana yi shekara da shekaru, amma su kuma so suke su kishiyanci karatun. Saboda haka abin da ake a lokacin sai aka kirkire shi saboda ana so a damu jama'a kada su yi cikin aminci da kwanciyar hankali. To amma me abin da zaka yi ba dan Allah ba kake yi dan ana kaza, gajiya zaka yi, zaka gaji yau da gobe. To duka masallatan Ahlus Sunna an ka duba ana ta karatu, zai wahala ka samu wata rana wadda magariba zuwa isha ba a karatu. Wani masallacin ma har da asuba yi ake yi. Wannan yana nuna niyya da ikhlasi da ƙarfin gwiwa. Sannan kuma ba abin da yake faruwa ana wannan karatun, ana yi lafiya a tashi lafiya. To abin da ya mun daɗi a nan, tauhidi ake yi. A kwana-kwanan nan, a waɗannan lokutan da muke ciki, Ahlus Sunna sun samu hazima nafsiyya, wato an samu internal defeat ta inda ya zama an yi rauni a ɓangaren tauhidi. Wasu mas'alolin na tauhidi ma Ahlus Sunna da shi za a zo ana rikici a kansu, da shi za a zo ana cewa kaza aqida ce yana ba haka ba, saboda an yi baya baya, an wato ɓangarorin karantar da aqidan yayi nisa da yawan masallatai, sai ya zama ana karantar da abubuwa, ana tafsirai, ana littattafan hadisai, amma zaka samu an fi bawa ɓangaren fiqh da akhlaq muhimmanci, tauhidin yayi nisa. To shi kuma malam kun san jarumi ne, ba dan yana nan ba, ba wai dan yana nan ba, idan malam yayi niyyar yin abu ko duniya za ta tashi sai yayi. Haka ko? Na san kun a yanzu kun bi ni shaidawa, tunda yanzu malam kwacen sa ake yi. Da kun ga asali malam cewa ake Malam Lawan Gadan Kaya, haka ne ko Malam Mudassir? Hankali yan Triumph suka ƙwace malam, sai aka kuma Malam Lawan Triumph. Yanzu nan ne ba su iya kwata ba har yanzu. Ba ku kwata ba har yanzu, ba a cewa Malam Lawan Bacirawa. Ko nan ka zo sai dai ka ce ina muku gori, amma gaskiya ya kamata ku kwato. To saboda haka wannan sai yake nuna, sai yasa an yi baya a ɓangaren abin da ya shafi tauhidi. Malam kuma shi kamar yadda na faɗa jajirtacce ne, aka kafa majalisin tauhidi, gashi ana ta yi tun daga ya sunan Rijiyar Zaki, tun daga Rijiyar Zaki Kitabu Tauhid har zuwa nan gashi ana yi. Saboda haka to wannan yana nuna jajircewa. Abinda muke fata a ce wata ran Allah ya da mu jama'ar da muke gani mu gansu suna nan. Dama kuma in ka je majalisi ka ga galibi matasa ne, to akwai mustaqbal, akwai future. In duka dattawa ne, to sai a ce da sirra su ba an samu matsala. Kun san wannan shi yake damun mutanen namu. Haka su duk dattawa ne masu harkar nan, kuma matasa ne, in Allah yadda za a samu tsawon rai. Saboda haka muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ja kwana. Yadda malam ya tsaya tsayin daka ake ta karantar da al'umma, Allah da su su ma su zo su karantar su dora a inda malam ya tsaya. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya da wannan dama. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Allah ya saka wa Malam Gwani Abdullahi Gwani Yahuza. Kwanakin baya babanmu, malaminmu Gwani Yahuza Gwani ɗan Zarga ya yi fama da rashin lafiya, wanda muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan ya zamo kafara, kuma Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai a ci gaba da hidimtawa Alƙur'ani. Ƙwarai muna alfahari da shi, muna alfahari da zuri'arsa. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yi masa jan gora. To kan ɗauki lokaci mai tsawo, zan sake kirawo ɗaya ɗaya daga cikin 'ya'yan Gwani Yahuza, shine Gwani Alƙasim, wanda shi ma ya ziyarce mu dan shi ma ya ɗan bamu tasa tsarabar. Malam Gwani, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da farko ba wani abu da za mu ce da abubuwan da za a faɗa malam ya riga ya faɗa, sannan kuma Gwani Abdullah dai ya yi ƙarin bayani akan da abubuwan da ya kamata a yi. Sannan ni abin da nake jan hankali ga 'yan uwa shine wayannan karatuttuka da ake ta yi ya zamana wato ana ɗabbaƙa su, ba kawai mutum ya zo makaranta ya ji karatu ba, kuma in ya koma gida shikenan sai a bar shi, ko kuma inda ya kamata mutum ya yi da'awa ko kunya ko jin tsoro ko wani abu ya hana shi tunatar da mutane. A kwanakin baya na je wani waje, kamar yadda ɗan uwa ya magana akan magana karatun dala, abinda na samu ana yi ana tattaunawa kan matsalar karatun malam da tarihin karatun Da yadda ya fara da irin gwagwarmayar da aka yi da halin kuma da ake ciki. Wanda yawanci waɗanda suka jagoranci wannan karatun duka ba wato gidajensu ba gidajen Ahlus sunna ba ne. Amma abin da ya bani mamaki a lokacin, akwai wanda muke tare da shi, wallahi ban kaddara yana harkokin da'awa ta sunna da waye ba, amma yanzu sakamakon karatuttukan da ake ta yi duk mutane sun fahimta, sun gane gaskiya, kuma dama ita ake nema. To kuma muna fatan Allah ya taimake mu akan gaskiyar, ya ba mu ikon aiki da dukkan abubuwan da muke ji. Malam kuma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kai ladan ga walidansa, dukkanin iyayenmu da kakanni da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya musu rahma, Allah ya gafarta musu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muke ji, Allah kuma ya taimake mu akai, Allah kuma ya dafa mana, Allah ya shiga cikin lamarin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi da waɗannan baƙin gwanaye, baƙi kuma 'yan gari. Allah Maɗaukakin sarki yadda kuka zo lafiya ya mai da ku gida lafiya. Abinda kuka faɗa mana na alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki da shi ko kuma ya ba ku lada. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu yi tarayya cikin dukkanin ayyukan alkhairi. Kamar yadda na faɗa 'yan uwa, yau ne insha Allah ranar da muke rufe wannan majalisin, kuma zai zama dukkan karatuttukan da ake a wannan majalisin wannan shine na ƙarshen su a rufewa. Mun rufe karatun tafsiri Juma'a, mun rufe karatun Al-Lu'lu' wal Marjan Asabar. To wannan daman shine na ƙarshen su na uku, da haka shi ma yau insha Allah muke rufe shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da mu bayan ƙaramar sallah in Allah ya yarda. Amma gobe akwai karatun Dala, jibi insha Allah kuma akwai karatun Ƙofar Wambai. In babu, za a ga sanarwa ta social media. Kuma su ma da mun yi karatu shikenan mun rufe. In kuma uzuri ya sa wani karatun ba a yi ba, to dai daga nan an rufe. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya sa za mu riski watan Ramadana da rai da lafiya. Kuma in Allah ya kai mu, Allah ya ba mu ikon yin ayyuka na ibada, kuma Allah ya karɓa mana. Allah ya tsare mu daga dukkanin mugun ji da mugun gani. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Dukkaninmu muna da bukatu, Allah ka sani, Allah ka biya mana. Dukkaninmu muna da damuwoyi, Allah ka sani, Allah ka yaye mana. Allah Maɗaukakin sarki ka ji kan magabatanmu, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Musamman jihar Kano, Allah ka ƙara mata zaman lafiya. Shugabanninmu na Kano, Allah ka haɗa kansu. Allah ka zaunar mana da su lafiya. Allah ka yaye mana dukkanin wata fitina ta fili da ta ɓoye. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.